Allah za ka haɗa da wannan mutanen da boka ne ke cewa su tsaya takara? Boka fa, mushriki, za su kawo jini, wataƙila sun kai jariri irin su ne ba suke takara ba da su ban tafi ba, galibin su, ban ce duka ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Sai abin da zan faɗa a na ƙarshe, in Allah ya da a wannan guri rufe da shi, shine kusan ɗan abin da na sansana kaman kafin na shigo ko wani makamancin haka. Cikin minti 1 ina so, tunda wannan abin da za a haɗa a media ba iya mutane suke gabana ba, ina so in jan hankali zuwa ga 'yan uwana duka al'ummar Arewa ga baki ɗaya da suke iya fahimtar zance da Hausa in an yi, cewa yanzu muna cikin lokaci mai wahala, wanda wannan lokacin lokaci ne da za ka zaɓi wuta ko aljanna ta fuskar rayuwa, ta fuskar yadda za ka ci gaba da yin rayuwa ka kasance dan adam a ban ƙasa. Abinda nake nufi, lokaci yayi da za mu zaɓi shugabanni. Shugabanni su ne hanyar da Allah ya ƙaddara ɗan adam ya samar wa kansa yadda zai rayu cikin aminci. Ba za ka ce ba za ka so ka zaɓi shugaba ba saboda watakila ba da Ƙur'ani ake aiki ba, ba da hadisi ba. A'a, wannan ta'addanci ne, domin idan ka ja hannu ka ce ba za ka zaɓi shugaba ba saboda ba da Ƙur'ani ake aiki ko hadisi ba, to wanda za a zaɓe shi a constitution din, idan ya zo da masallacinka da islamiyyarka da kasuwarka kake neman abinci za su masa da ɗan ikonsa. Ina ganin akwai gurguwar dabara da rashin basira wanda ka yadda da iyalinka da asibitinka da makarantar yaranka da hatta wajen ibadarka da kasuwarka kake nemo abinci zai zama yana ƙarƙashin ikonsa, ka ce wai kai mai hankali ne, ba za a zaɓe ka da shi ba, wawayen da ba su da hankali su zaɓo maka shi. Kaga ba a taɓa wawa irin ka ba, ba a taɓa wawa sama da wanda zai ce ya tura mahaukata su zaɓi ma wanda zai shugabance su. Domin duk wanda ya ce shi ba zai ba, abin da yake nufi shi ya fahimci abin da ba ku fahimta wani hankali. Duk yanda yake yaba hankalinku, iya ganin hankalinku bai kai nashi ba. Da hankalinku ya kai nashi, za ku biyo ra'ayinsa, dan kowa akan layin da yake kai gani ke shine daidai. To me yasa na faɗi wannan maganar? Duk wanda zai yi zaɓe ya sani lokacin da aka bashi katin zaɓe da wannan takardar ballot paper, sanda za ka dangwala, to mutum biyu ne ake son ka duba girman Allah ko duba waye ya fi kusa da Allah, ya fi kusa da gaskiya a cikin ka zaɓi ɗaya. Baya nufin ka dangwale jam'iyya iri ɗaya daga sama har ƙasa. A kowane mataki ka kalli da wane da wane ne, waye zan gaya wa Allah tsakanina da Allah ni sanda na zaɓa a abin da ya bayyana gare ni ya fi ɗayan nagarta. Idan ka zaɓi wanda ka san ba shi fi nagarta ba saboda iya jam'iyyar ku ko saboda an baka wani abu, to ka sani za a yi ma hisabi da duk yaron da bai kai shekara 17 ya yi zaɓe ba. Duk zaluncin da wani shugaban zai yi da shi da iyalinsa su ji daɗi, amma kai za ka girbi wannan yaron da ba zai zaɓe ba. Kai aka wakilta ka zaɓa ma wanda zai shugabance shi. In bai kula da asibitinsa da makarantarsa ba, alhaki a kanka. Kai ba da kai aka ci kuɗin satar ba. Saboda son zuciya da rahin tunani ka je ka dangwalawa mutum wata ƙuri'a, ka san ga ɗayan a ɗaya jam'iyyar ya fi nagarta, ya fi addini, ya fi sanin Allah, ya fi tsoron Allah. Duk zargin da kake wawa ne, ka san dai ya fi wani kusa da Ubangiji, amma kawai ka je ka dangwalawa ɗayan don ka burge 'yan unguwarku ko 'yan jam'iyyarku. To da tsofaffi da ba su zo zaɓe ba, da na asibiti da ba su samu zuwa zaɓe ranar zaɓe ba, da ƙananan yara har wanda suke ciki da za a haifa a iya tsawon shekara 4n da zai yi, duk zaluncin da zai yi, to mutum miliyan 500 ɗin da ka zalunta da kai aka kawo wannan shugaban, Allah zai tambaye ka akan wannan. Idan muna yin wannan tunanin, ba za mu taɓa yin sak ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wani mutum mai addini ba zai fito harkar siyasa ka ce ka fi son ɗan iska a kansa ba. Iya da wahala kai haka. Idan mai addinin ya zama iya da nashi kurakuran, ya yi kaza, ya yi kaza, ba da mu'amala, ma an taɓa samun ta da kaza, to dama yanzu dan Allah kana jiran akwai masu mai fito takara? Kaga wannan ma ba zai kama hankali ba. Duk wanda yake jiran sai ma'asumi, mutumin kirkin da ba yi da lam'a, shi zai fito sannan a zaɓe shi, in ba haka ba kwara wa'ancan. To kana nufin duk wani mutumin kirki da yake duniya kawai ya koma gefe, kai ya fito takara, ya ƙyale wa nan yan iskan? Saboda duk wani mutumin Da zai fito ba za ka rasa shi da ɗaya, biyu, uku, huɗu na kurakurai ba. Amma kana kallon addinin mutum da soyayyarsa da annabinka, da biyayyarsa da annabinka, da yanda yake naci akan ƙur'aninka, da yanda yake naci akan kaza, ko ashar ba zai iya yi ba, amma ka tsaya takara da mutumin da ba kai tabbacin ba ya giya, baya neman mata, ka ce wai ba za ka zaɓi wannan mai addinin ba, shi ma ɗan san duniya ne, iya hawa babban mota. Kai ko wani irin daƙiƙin mutum? Wannan abin bai kama hankali ba. Wannan mutanen fa da muke haɗa su da masu addini, mu ce wannan mai addini shi ma ai iya da gida a Wuse, shi ma iya da mai gida a Maitama, an ce iya da gida a Jidda, an ce shi ma yanzu motar miliyan 100 ke hawa. Shi fa zargin da kake mai kenan, amma kake cewa ƙwara ka zaɓi wanda wataƙila har shirka yana yi, iya da boka. Galibi wanda suke takara da wani mutanen, kun sani ba wanda ba ya da boka ba. Ƙarshen fa shirka kenan. Ƙarshen ta ma boka ne ya ce bana kai za ka ci zaɓe, kai ka je ka zaɓi wannan mutum dan kawai wancan mutumin kirkin iya hawa mata miliyan 100. Wannan wani irin bargurbin tunani ne? Wannan abin bai kama hankali, wannan abin iya damuna. Wannan ne dalilin da yasa kaga ni leƙowa ne in zama a can ɗaga hannu, amma na ga tun da na samu dama bari in faɗi wannan magana. Wala Allah wani wanda yake yi dan Allah za ta yi tasiri a zuciyarsa, dan akwai wanda ba dan Allah yake yi ba, duk abin da zaka faɗa sai ya ce au, ɗan izala ne, ai ya kare na. Ko ɗan ɗariƙa ne ya fito ike wanda ka san Qur'ani da hadisi da kaza da kaza yake bautawa, dan Allah za ka haɗa da wannan mutanen da boka ne yake cewa su tsaya takara? Boka fa mushriki za su kawo jini, wata kila sun kai jariri irin su ne suke takara ba da su ban ba, galibin su, ban ce duka ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Irin su ne fa, amma ka ringa haɗa suka ce wajen yana gida a mai wuce a wuce kuma fa malam baka san wani abu ba.
Kawai mai waƙa ya zo ya tallan ƙaryar.
Kuma malam baka san wani abu ba. Da za ka fito takara kai yanzu da baka da gida a Wuse, baka da motar miliyan 100, mutanen ka za su ce ba zai iya ci ba, mu nawa yake da shi?
Haka ne.
Kuma mutum yana da kuɗi, a ce kuma iya da kuɗi. In ka fito mun taɓa iya matasa. Kowa abin da yake sa Allah wannan ƙarya suke mai suke dai. Haka ne, in baka da kuɗi ka fito takara, kawai mutanen mu sun san ma ba zai yi ba, saboda su sun ɗauka dole sai mai irin kuɗin wa'yancan mutanen shine zai iya yin takara da su. Kuma duk sa'an wa'yancan mutanen a kuɗi ɓarawo ne. To duk wanda kake haɗa shi da wa'yancan mutanen a kuɗi kaɗan ne ba ɓarawo ba. Kuma ka ce dole sai mai irin wannan kuɗi ne zai takara. To mu matasa, wannan abin ya shiga hankalinmu, musamman jihohin da ba na kama suna ba, jihohin da suke da irin wa'annan masu addinin da suka tsaya musu takara. To ku ji tsoron Allah. Idan kuna so Allah ya dubi jihar ku, ya ga lamarin ku, ya canza muku shugabanci, to ba mala'ika zai turo ba, ku nuna wa Allah kuma da gaske ba san zuciya kuke bautawa ba. Ya zo ya yi gwaji da ku. Jihohi ai akwai jihar da ba wani mai addini da ya fito takara a cikinta. Kaga wannan bayan da zaka zo a cikin zaka zaɓi ɗaya. Amma jihar ku da mai addini ya fito takara a ciki, ku ajiye ɗariƙa, Shi'a da APC da PDP da kaza, ku kalli mutum a zatinsa, ku nuna wa Allah mu jiha kaza, Allah so muke ka taimake mu, muna bayan wanda muke ganin ya kusa da kai, Allah ka taimake mu. Idan ba ku yi wannan ba, ku jira bala'i da masifar da Allah ya zai saukan muku in kuka nuna wa Allah kuma ba gaskiya kuke so ba. Wannan ita ce shawarar da zan bai mutanen da jihohin da masu addini suka fito musu. Kuma mu ma a jihohin duk da muke ciki gaba ɗaya, muna kiran duk masu irin wannan addinin su fito takara. Muna ba tabbaci cewa za mu fito mu yayata cewa a zo a zaɓe su, saboda sun fi wanda ba su da addini, wanda tana da bokaye dama neman mata da ashar, wannan ba wani abu ne a gunsu. Yanzu ka mutum ya tsaya takara a garin ku, ko ashar ba zai iya yi a cikin mutane ba. Dan Allah wa kuke so? In dai ba mala'ika ne zai fito ba, kuke so ku abin nan. Haka wannan ina jin shine abin da zan faɗa. Mune wa ƴan uwa fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka a rayuwa. Wannan unguwa da wannan gari ga baki da Allah ya ƙara saukar da albarka. Duka abin da ake ki da matsaloli na tsaro, Allah ya maganin sa a wannan yanki. Muna wa malam addu'a, Allah ya saka mata alkhairi, kuma muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga tarba da aka yi mana bisa ga girmamawa. Yanzu akwai kashe mota ta, wallahi ban yi ba, tana slow yanzu haka. Kawai dai kowa ina ji malam yana kasuwanci bai da kuma gaisa, Allah ya ci shi malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya malam. Masha Allah.
Mun gode.